Za ka yi da ita motar dai za ka tafi ko kuwa?
Na'am. A'a, ai ba zan tafi da wannan motar ba.
To.
Ai ya kamata in tafi da wannan.
Haka ne.
Ai da waccan ƙaramin motar zan tafi.
Wacce ta wajen direba kaɗan To.
Ta wajen direba na ba? Saboda ban da bani.
Wato har tafi wannan kenan?
A'a, ya gane abin da Saboda yanzu kaga wancan tsohuwa ce, tsohuwar abin da To kuma idan aka tafi da ita ai.
Na gane. Security ne kawai.
A zuba kuɗi a daman kuɗin miliyan 150. Na tura da kuɗi na can zan shi sa na zan yi sallama da.
To amma yanzu Alhaji, idan duk ka gama abin da za ka yi da ita motar dai za ka tafi ko kuwa?
Na'am. A'a, ai ba zan tafi da wannan motar ba.
To.
Ai ya kamata in tafi da wannan.
Haka ne.
Ai da waccan ƙaramin motar zan tafi.
Wacce ta wajen direba kaɗan To.
Ta wajen direba na ba? Saboda ban da bani.
Wato har tafi wannan kenan?
A'a, ya gane abin da Saboda yanzu kaga wancan tsohuwa ce, tsohuwar abin da To kuma idan aka tafi da ita ai.
Na gane. Security ne kawai.
A zuba kuɗi a irin wannan.
Eh to gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan jan hawa.
Wannan ba kai da
Allah ya kiyaye. Da shi in za ku tafi ko har da ita mai ɗakin naka?
A hadda ita za mu tafi.
Dan dama na ji ka gaya mun kace mun
Haɗa ita?
A hadda ita za ta
Eh, shi yana da kyau gaskiya.
To shikenan. To dai wannan dai hanyar dai gabas na ita za a bi.
Eh, wannan ba ta da kyau.
Yamman nan ka gane.
Ya ba ta da kyau.
Ai mana addu'a.
Su ba yin mota suke ba.
Insha Allah. Gaskiya.
To Allah kiyaye.
To Allah Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye. Ba da
Adadin kowa.
Kaga shege. Kai da ba ina jin ka san abin da nake nufi. Ka san fitin magana da muka yi da kai ɗin nan. Ni fa akwai abin da nake nufi ba.
To.
Tun da yanzu matsiyaci in ya fita da wannan mota ya je ya dinga wuta, ai kaga tsirewa ne.
Gaskiya.
To amma misali tuna ce masa ya je banki, ai fice a zami.
Kaga an samu miliyan ɗaya.
Ficewa zami. Kaga shi kana kan sauran gajeren banzan shi ko ba ɗauka ba ba ya gane komai.
Ba gida
Tun da ce masa ya bar hanyar yamma ɗin nan ya ta gabas, sai mu ta hanyar gabas.
A'a, ba gaza ka.
Mu dai aikin banza ke. Ina ne yadda aka yi wannan abin ya faru daga tafiyarsa Maiduguri ne kuwa?
Ya ce, ah, wannan to ba na kasa haƙuri sai
Ikon Allah.
na garzaya na ji. To ina zuwa kuma sai na same shi a kwance.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Ashe ya tafi Maiduguri, wato duk dukiyar da ya tafi da ita wallahi sun kwashe ta duka.
Ikon Allah.
Ba su bar shi da komai ba.
Allahu akbar kabira.
Sannan kuma ashe shi shaƙe shi suka yi, ba harbi ba ne.
A'a, subhanallahi.
Wallahi saboda duk sa guru ne na duk sun shaƙe shi aka yi ya cika. To shi ma tasa da sauƙi, an gaggawar gata za a iya samu sutura.
Ikon Allah.
To amma ita matarsa san ba a ga gawar ce ruwa ma suka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La quwwata illa billah.
Allahu akbar.
Ina za a yi.
Ikon Allah. Yanzu ba ta shigo aka jefa ta.
Ka Allah ya kaddara.
Haka Allah ya kullu nafsin za'iqatul maut.
Allahu akbar.
Ya za a yi to Allah
Subhanallahi.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kanshi.
Abin da tunda Allah sa ka zo sami masu haƙa suka biyar nan mai walda da na lutu da haka musu ƙalar su faɗa. A ji a ɗauko.
Wato kaza na kula da wani abu guda ɗaya. Wato na kula shi ba mu da imani. Ba mu da imani idan wato duk abin da muka sa a gaba muka ce shi muke buƙata, to ba sai mun kai ga samun shi.
Shi mutum gafiya ne sai da hayaki. Na sha gaya maka, na kula Alhaji Kamilu yawancin harkokinsa ba mutunci a ciki.
Wato sai daga baya na kula cewa wannan Kamilu Wato dan akuya ne.
Babban
Ba ƙaramin dan akuya ba ne. To dan akuya mana. In ban da shashanci ka duba da ka ga duk irin zaman da aka yi da irin wahalhalun da aka rinka yi, amma mutumin nan kyautarsa ba ta wuce 50,000, 20,000, kawai lokacin ma 10 zai bayar.
To kwanaki 5 ba.
Biyar.
Biyar.
Ka dubo?
Kamar ni.
Ka dubo?
Wai yau shi yau kansa. Yanzu ba gashi ba ma aika shi.
Ai shi kenan.
Kai.
Ya za mu yake so in sani.
Na.
Umara ta bana.
Yawwa, kamar kamar ka shiga
Shin wai ya kake so mu yi tukunna sai mun je can san za mu ƙoƙari mu kawo kaya ko ya za a yi?
Ka cika hanzari. Ai ba can zan fara tafiya ba, Dubai.
Na ba hannun gari.
A kai da ka sani ne. Sai mun fita Dubai tuko. A'a, sama wala.
Allah ya kai mu.
To abu dama cewa wai sai na zo lalle na ce bari in aka kwana biyu zo gaishe ko a'a sai na fara biyowa mun zo nan gida sannan wai na wuce gida. Yanzu ni zan wuce gida, hankalinka ya kwanta?
Ka bari mu huta mu ci abinci.
A'a.
A tsaya. In ka je can ɗin abin da za ka yi saboda ba kowa.
Ba sa nan abba.
To matsala ya kama kenan. Dole ka zauna nan kwana biyu.
Amma ba mai kyauta ba. Na ga zai tafiya yana gaya mun ko?
Sati ɗaya za su yi. Amma ka san al'amarin tafiya kafin ka yi kake da ita, idan ka yi ta ita ce take da kai.
Gaskiya. Dai haƙuri har Allah ya dawo da su.
Sai ka jagorantar da haƙuri a cikin al'amuranka.
Yau mu wanka ka abin nan. Sai bari mu je mu wanka.
Ba a faɗa ta gaba danne ta ake yi sai a hankali ka ga ruhin mutum tare da imaninsa da hankalinsa sun taru guri gudan da zai iya ɗaukan abin in ka gaya masa.
Abba. Wai ya ce wai ka sai wannan mota.
Gaskiya ne.
To ya ce ba sanan mun ba.
Zan gaya muku saurin me kuke.
Ku je ku yi wanka da Allah ku ci abinci.
Abba, san da Abba, wata magana na zo maka da ita.
Me ya faru?
Abba, na taso ba tare da na ido huɗu da mahaifiyata ba. To amma hakan yakan sa in daure na yi mata addu'a Allah ya ji kanta da rahama. Abba, ba wani abu ne taso da wannan magana ba. Illa kawai na gani na ya kamata kai aure. Saboda hakan shi zai ɗan sanyaya min da zuciyata.
To, kin zo da shawara mai kyau. Kuma ni kaina kusan na jima ina tunanin yadda zan gana gabatar da haka ɗin. Amma ba komai. In Allah ya yarda ƙoƙarin da zan yi yanzu zan ga na yi ƙoƙarin da hakan za ta tabbata. Ko ni ma na samu kwanciyar hankali. Insha Allah za a yi. Kwantar da hankali ba komai abin. Alhaji Ibrahim, abin da sa na zo wajenka. Rahama ce ta same ni a gida. Sai take min bayanin ta gamu da Naziru a makaranta. Amma ita dai ta ji ta gani shi take so. Na ce ai wannan ta kwana gidan sarki. Naziru mahaifin shi dai ya rasu, Allah ya gafarta mashi. Amma bari in yi masa sama da Ibrahim in gaya mashi dan mu yanzu a matsayin da muke da shi mu san me ya kamata mu bi, wani mataki ya kamata mu ɗauka akan wannan al'amari kafin ya yi nisa.
Alhaji, ai na san magana. Ina da tunani da burin zo in same ka a kanta.
Ikon Allah.
Kuma sai ban samu damar isowa ba.
Haka ne.
Amma baya ga wannan, wani abu ne da ya kamata mu yi alfahari tare da murna da jin daɗin bayyanarsa. Ba don komai ba saboda irin aminci da zumunci da mutuncin da ke tsakanin ku da shi Kamilu.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ku kaga ai kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kasance ku uwa ɗaya uba ɗaya, to ba ki shi kai da shi kawai ba, ni ma na shigo ciki.
Eh, wannan gaskiya ne kuma.
Yawwa.
Gaskiya ne. To.
Kuma wani abun murna idan yara sun zo da wannan al'amari.
Ai fi kenan kai babba sai ka mara masa baya.
To haka ne.
Eh,
Alhamdulillah. Ni ina ganin ai ba sai na kai ga tsawaita zaman ba kuma.
To.
Zai na ji ka ce na dan dora wani abinci a ba sai mu je dan taka ba.
To yanzu kai idan result ya fito me kake so kai?
Ya ni na riga na gama yanke hukunci, irin result na fito abin da zan yi.
Allah ko business za ka yi kenan.
Haba, wani irin business? Shi da ya karanta law, kai da ka karanta business? Kai sai kai business, shi ya yi law ɗinsa.
Allah ko?
Iya.
To mu dai yanzu aure ne a gaban mu.
Ka ji bayani.
To ai yana da kyau. Ni dai abu ɗaya nake son ka sani. Daga kai har shi har ni ina son ka gani har idan aka yi auren nan za mu tafi school of nursing ko?
Kwarai ko kamar da
Ai na ce ba. An canza wannan. In dai har yi aure na kin samu. Babu ke babu karatu boko, babu ke babu aikin gwamnati.
To me amfanin karatun da muka yi?
Ke?
Ai dole ne.
Kuma haka ke?
Mu ba za mu ɗauko anko ba, ku je ku ɗauko tunda kuka ce ba za mu tafi school of nursing.
Gaskiya ku je ku ɗauko da kanku.
Ko? Je su ɗauko tunda su abin da na suke so Mu ba mu yadda mu shawarce
Kun ga dan girman annabi Muhammad ku rufa dan Allah dan annabi ku rufa mana asiri. Yanzu haka za a ringa wannan al'amari da girman mu da matsayin mu da kwarjinin mu a matsayin waɗannan su ringa juya mu. Kana ji ne ba kana gani.
Gaskiya laifin ka.
A ni wallahi tallahi ta kasa mana inda dan tare ni ba za ma ta kawo ga haka wallahi.
Yaya?
Hajiya Jummai.
Kana sane da irin cin mutuncin da uban ci ai biye mini ko? Ya mun gori ya zazzage ni. Dole ne aure, amma shin zaka ɗauki yarka ka ce zaka miƙa wa ɗansa? Kai kenan baka kishin ni yar uwarka ko?
Ni dai Hajiya Jummai na riga na san cewa ɗan uwanki ne. Kuma ba ki da ɗan uwan da ya fi ni. Me dalilin da yasa ba za ki tsaya akan abubuwan da iyayenmu suka tsaye da ke ba?
Eh, ai ina hakurin, ai hakurin ya zo ƙarshe. Gaskiya haƙuri ya zo ƙarshe. Kuma wallahi tallahi dai ina da raina ba za a yi wannan auren ba. Ko za ka nuna min cewa ba ina haifi yarinyar nan ba, kai ma za ka nuna min haka ne, eh? Haka ake yi saboda Allah.
Ni ba ni da wani abin da ya wuce illa in baki shawara. Dole ne ki shiga ke ce yar uwata, ba ni da wanda tafi ki. Ki tsaya akan inda iyayenmu suka tsaye da mu mana.
To shikenan tunda haka ne da shi uban nasa da Sha'ibun da kai da duk ma wani wanda ba ruwansa, wallahi tallahi sai na ciwo kowa mutunci in dai aka yi auren nan wallahi.
Ubangiji fa cewa ya fasabir inna Allaha ma'as sabirin.
To shikenan wallahi tallahi sai na nuna jama'a cewar ni karkashi ce, duk abin da ya hau kaina sai ya zame.
Babu shakka mun ɓoye maka wannan al'amari ne ba don komai ba, illa don tunaninmu na mu haƙurƙurtar da zuciya tare da himmatuwarmu wajen sama maka hanyar da za ka samu sauƙin takaicin mutuwan nan. Sannan ba daidai ba ne mutum wani nasa ko irin makusanci mafifici a tare da shi ya faɗi ya mutu kai tsaye ka zo ka gaya wa mutum, wannan wani abu ne wanda ba daidai ba. Hasali ma dai irin wannan mutuwar ba a faɗa ta da baki sai dai da jiki ko wani motsi ko wata alama ko ka ba shi sanarwa ana neman sa a inda ya kamata. To duka waɗannan abubuwan muna ƙoƙarin kaucewa ne. Sannan ba ma so wani abu ko wani fenti ya same mu, saboda ita mutuwa wata aba ce wadda mutumin da ita ne ka gaya maka mutuwar wani makusancinka to har abada yana da wannan baƙin fentin, duk sanda ka gan shi za ka tuno shi ya fara gaya maka mutuwar makusancinka, har abada ba zai canza ba. Haka ba ma son mu samu wannan fentin ne a idanunka a jikinmu kuma. Amma duk da haka in Allah da za mu ci gaba da riƙe ka tsakani da Allah kuma ci gaba da taimakonka.
Ni ma in Allah ya yarda zan ci gaba da zama da ku har abada.
Amin. A mahaifinka yadda ka san kashin awaki haka muke da shi, saboda shakuwa ta da shi ta kai wato tun tasowar mu ba na iya bacci sai yana nan, baya iya bacci sai ina nan. To kai haifar kai ne, amma zamantakewa jiyayya ko jin daɗin zama to ya sai dai kai haƙuri kawai. Allah ya masa gafara. Allah ya gafarta masa. Ai ba komai sai haƙuri.
Umma, gaskiya ni ina tunanin
Yaro yaro ne. To abin da nake so da kai shine, kaga yarinyar nan tana son ka. Uwar yarinyar nan tana son ka. Uban yarinyar nan yana son ka. Ita fa wacce ba ta ƙaunar ka Jummai ce, ba wai wata bace. Kuma Jumman nan ita ma fa 'yar karo ce a gidan. Ba wai gidansu ba ne, kuma ba ta je ba ne dindindin zama za ta yi a nan. Idan kai haka a gaskiya ka yi kuskure, don ka ɗebi ƙasa ka watsa musu. Kuma duniya ma ba za ta zargi kowa ba, kai za ta zarga. Ba za a yi tunanin ka fuskanci wata matsala ba ne, tunanin za a yi kawai ka ɓata wa yarinyar lokaci ne ka ce ka janye. Mu bar wa Allah ikonsa. Idan Allah ya yi matar ka ce ko ana menene sai ka aure ta. Haka kuma in Allah ya yi ba matar ka bace, ba yadda za mu yi sai mu haƙura.
To ai kin san Hausa sun ce wai juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Ba ai kaga ba yarinyar ce take wulaƙanta ka ba.
Eh to gaskiya.
Wata ce fa take wulaƙanta ka. Kuma ita ce ta ji ta gani yarinyar nan. In kai mata haka anya za ta ji daɗi kuwa?
To shi kenan tun da kin ce haka.
Wallahi kin bani wahala.
Na ne.
To ai ban san kina bayan motar nan ba, na je na tsaya a can na tura wajen minti 30 na zaune. Kin san yau wajen kwana na 3 kenan rabona da ke. Duk na bi na damu ba waya ba komai.
Kwana 3. Ni kuma gani nake maka.
Allah ko ba waya ba komai.
Wallahi.
Ina damu wallahi.
Don Allah.
Allah.
Damuwa sosai fa.
Wallahi na damu sosai. Kai.
Amma ka ga bakin ka ya bushe ba ka wet lips ka shafa?
A ina azumi.
Azumin ƙarya.
Allah.
Azumin ƙarya.
Ko?
Kawai ka bar gidan mu tashi ka. Ban iya ba, kuma ta koya mu.
Ni na san biki girki girka miki.
Eh.
Yaraye, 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 sanya mazaki ya rufe soyayyar yaraye.
Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare. Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare. Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare.
Sona ki so, ke na so ta honiyo, yaraye tunda na zaɓa, babatin na canza ke, yaraye farar gani, ba yake taho taho, yaraye sanya mazaki ya rufe ni soyayyar yaraye.
Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare. Na tambari na jaka ka zo ka yo yare. Kamai kaza na na gane bi su duk indiye. In kai kira za na zo san ba batun waiwaye. Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare. Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare.
Mu walwali kin na suna ba ki kai na ki ji ina gaji zo taho taho ki min agaji ba kya guje ko garin kiyo batun dan aji sanya mazagi ya rufe soyayyar yare.
Sanya mazaki za rufe ni soyayyar yare.
Jiki mai tsarkake zuciya ƙarshe kike haziki zancen ki in ya fito zira ta sassan jiki sanya mazagi ya rufe soyayyar yare.
Yare yare yare, yare, sanya mazagi jari fe mi soyayyar yare.
Yare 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 yare, sanya mazagi ya rufe soyayyar yare.
Yare yare yare, yare, sanya mazagi jari fe mi soyayyar yare.
Yokosin Production presents.
Sai ƙura na shigo ɗaki ake atishawa idan.
Lafiya?
To abinda nake son sanar miki shine ina son ki ja shi aibu kunne. Ki fita daga harkar Asma'u, ba tsararsa bace. Babu ta inda suka haɗa jiki balle har ya nemi ya ce zai aure ta. Ki je i nemi wata can.
Kai Jummai, dakata, dakata. Baki isa ki tsaya ki dinga zuwa kina turke mu ba. Saboda me? Yaran ki ne mu da za ki dinga zuwa har gida kina turke mu? Kin zo kin turke Alhaji, kin zo kin turke ni. Saboda me? Me hujjarki za ki dinga zuwa ki turke mu? In haihu wannan na da daɗi, kai taki mana. Ai wannan yar dai ba taki bace, ballantana ki zo ki mana mulkin mallaka. Me naki a ciki?
Wallahi ƙarya kike yi. Da ke da mijin naku duk mijinki a tafin hannun naki. Wallahi Allah, kuma aure na ce ba za a yi ba. Kuma wallahi wallahi duk mun saki ganin shi ai ba a ƙofar gidan ne. Wallahi sai na sa an masa dukan tsiya. Wallahi Allah. In fitar da dole ne aure?
A dangin mijin ma dai ba irin ku marasa ƙarfi ba. Kuma bismillah daman ɗa kike wa bakin ciki. Bismillah ki je in kin isa in kin dan ransa a hannunki yake. Ki kashe shi ku bashi da rai. Ina so in ga gawarsa ka ku bashi da rai.
Ki jawo ne maka kunne ina gaya miki. Kuma ni zan nuna miki cewar kududdufin barkono ce iyakacin ƴa mace gwiwa.
Ki kashe shi daman dan kike wa kishi, shi kike wa bakin ciki, shi kike wa kishi. Shi sa kike zuwa har gida kike zuwa kike turke mu. To wallahi baki isa ba. Ɗaki ɗin me?
To lafiya da haka da kuma sassafe na haka?
Eh, wato dama Na.
Wai jiman ɗaya, Me yake faruwa ne?
A ba komai, ba komai. Dama ina so in tambaya ne maganar auren yaran nan tana nan ko kuwa?
Allah da iko yake. Wai jima, menene tunaninka? Haba dan Allah. Ai yanzu ni yaro ne. A yi magana mai lafiyayya irin wannan da ni kuma a zo a samu canji. Ko ku kai ne yaro?
A ba haka ba.
Ai wannan magana me zai kawo tunani irin wannan? Wannan tunani ba mai kyau ba ne, ka daina irin wannan tunanin.
To alhamdulillah.
Kuma ko ba komai ma ai dangantaka da amincin da ke tsakaninku da Alhaji Kamil ya fi gaban a yi wannan tunani. Ai wajibi mu cika masa burinsa.
Eh, gaskiya.
Yawa!
To shikenan. To na koma can gidan zan turo ta yarinya.
To, au.
Ba komai, ne ne abin damuwa.
Eh.
Kar a sake wannan tunani da Allah.
To madalla. To alhamdulillah. To madalla.
Eh, madalla.
To madalla.
Allah kiyaye. Madalla.
Dama mutane ne wasu can muke wajen abokan harkan mu ne. To suna ta jira da baki ne. Shi ne nake ta sauri saboda haka.
To wannan abu ni kana bani mamaki ne kawo tunani irin wannan.
To madalla. To madalla. Madalla.
Madalla.
To a gaida gida. To madalla. Madalla.
Wai ina Sha'abi yake?
Ya tafi wurin wani abokinmu da muka karatu tare.
Akwai buƙatar ka nemo min shi. Saboda ina da wani kyakkyawan albishir da nake so na masa. Don haka ma ka je ka nemo shi.
To shi kenan.
Idan ya zo ina ciki zan shiga ɗaki.
Zan kira shi.
Yawwa, da Allah ka je ka kai. Yawwa.
Assalamu alaikum. Rama.
Sannu.
Yawwa. Ina fata dai ba wani matsala ko?
A ba komai.
Alhamdulillah. To, Rama, Allah ya dawo da ke gida. Ko? Kuma yanzu gashi kin gama karatunki, haka ne?
Haka ne.
To Rama, abin da nake so da ke. Kin ga lokacin da kuna can makaranta, duk rayuwar da kuke daga ku ya ku ya ku ne mata a tsakaninku. To duk irin wannan shiga taku da kuke ta banza ba ni so a nan gida. Kin fahimta? Ina so ki shiga ta mutunci domin ki kare wa kanki mutunci kuma ni ma ki kare wa mutunci. Kin fahimta ko? Wannan kenan. Akwai abin da ke so in tambaye ki. Rahama, tun da kin kai gama karatu yanzu, to ba abin da ya rage miki yanzu in banda magana aure. Saboda haka ni kafin in ce wani abu ina so in ji daga bakin ki tukunna wani irin bayani zaki yi.
Dama Abba, akwai wani ɗan gidan abokin naka Nasiru.
Ok, Naziru dan gidan marigayi Alhaji Kamal kenan.
Eh.
Haka ne. To ai na gama dama Naziru tare ku ga makaranta da shi. Ko? To shikenan, ba komai. A na sa abin da zan yi akai. Eh, na sa abin da zan yi akai, ba komai. Shikenan.
Na gode.
Ahmad.
Na'am baba.
To ga biki ya taho kusan yau da gobe ne kawai ya rage. Amma abin da ya fi damuna shine wajibi in ja muku kunne. Idan aka ce ga mutum za a masa aure, to ba wai yana nufin wai kawai ya zama mai aure wai bari shi kenan kawai a masa aure bari ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Wani alama ce ta kai ka zama mutum cikakke. Wata alama ce ta ka hankalinka ya kammala. Wata alama ce da take nuna ka isa a baka jan ragamar waɗansu abubuwa al'umma. Saboda haka tun daga nan bari a fara baka mace ka ja. Gwada ka aka fara yi. Ka cancanci shugabanci ko baka cancanta ba. To idan ka riƙe matarka da kyau, to sai a baka ɗa. Sai aka ka riƙe. Shikenan a hankali a hankali sai ka riƙe al'umma. To da haka shawarar da zan baku, gode wa Allah bisa ga ni'ima da ya muku. Ku zama masu haƙuri, kuma duk abin da za ku yi, matar da kuka auro kowace ce, kai an magana, kai kuma dama ta mata gida ce. Saboda haka duk matar da ka aura, to ka ji tausayinta, ka tausaya mata. Tana da uwa kamar inda kake da ita, tana da uba kamar inda kake da shi, ba a caca ko a bishiya aka tsinko ta ba. Ya ce cikakkiya ba baiwa ba. Saboda haka ka girmama ta, ka karrama ta, ka taimake ta. Ta baro uwarta da ubanta kamar yadda kake da naka, sai ta baro nata ta zo gurinka. Kuma kai gaya wa duniya ka yarda za ka ɗaucinta da shanta da tufafinta da suturarta, inda za ta zauna, lafiyarta da kwanciyar hankalinta, dukkanin su kayi alkawarin za ka kula da su. To wannan matar da ta bar uwarta da ubanta da danginta, ya kamata ka wulaƙanta ta. Ji tausayinta, in ta yi kure ka gyara mata, in ta yi ba daidai ba in ta zo ma da ɓarna mai yawa yi mata addu'a. Kai ka san da kai da ita shirya ku ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Ko ba haka ba? Haka ne. Yawwa, haka ne.
To duk da yake dai ka riga ka gama bayanin da ya kamata a yi. Ni abin da nake so da ku, tun da dai Allah ya riga ya sa an gama duk wannan shirye-shiryen, to babban abin da ya kamace ku, ku nutsu. Ku nutsu, ku tsaye da hankalinku wuri guda. Dukkanin abin da ita so kuna tare da iyalinku a zaune, kar ku yarda ku yi gaban kanku, domin akwai manya. Duk abin da ita so mai kyau ne ko mara kyau ne, to kafin ku yanke hukunci, ku yi ƙoƙari ku samu manya, ku ji me ya kamata a yi ne kuma me bai kamata a yi ba. Wannan shine babban abin da zai taimake ku kuma ku samu cikakken zaman lafiya. Ni ina ganin wannan shine abin da ya kamata ku riƙe ku kuma nutsu a kai.
Kuma duk ɓacin ran duniya idan ka dushe shi da haƙuri, ka jajirce duk bala'i ka jure, ka yi haƙuri. Saboda kuma ba ma mace ba, kowane irin mutum ne wanda Allah ya haɗa ka da shi a kasuwa ne, matarka ce, ɗanka ne, ɗan uwa ne, a kasuwa ne, maƙocin kasuwa ko na gona, a'a, ko na gida, kowaye ba abin da yake da buƙata a rayuwa. Haƙuri, sabar, sai ka ga ka yi haƙuri, ka cimma buri. Allah ya muku albarka. Kuma a kiyayi shakiyanci idan an zo harkar biki. Duk wanda ya saɓa wa shari'a ka kauce masa. Dan gama na gaza samarin zamani sai a zo a kafa lasifikar banza ko rediyon wofi, a zo a yi ta kaɗe-kaɗen banza, kana da zunubi kala-kala, ka hana maƙotanka bacci, ka saɓa Allah, kuma ka zo ka gayyato maza da mata a zo kowane iskanci da iya shege da kin Allah da saɓan Allah, a zo a yi ta cashe abin da ba daidai ba. Fito na fito kenan da Allah. Allah ka yi min ni'ima, to ni ba zan saba maka. Shi kenan haka ne. Har ma shaidanu ake zuwa su yi caca. Yanzu ban da kin Allah zai zo yi caca. Wai mun na biki ce. Ba daidai ba ne. Ka kira mutane a yi walima, ka kira ta walima.
Ba sa sha a addu'o'i, Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, Allah ya tsare mutuncin mu, ya kare ƙasar mu, ya taimaki shugabannin mu, mu mabiya kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da shugabannin mu in sun mana ba daidai ba, mu yafe musu, in su ma har muka yafe musu sai kaga Allah ya taimake mu cikin al'amura. Wannan shi ne abin da nake so in ga muku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kai sai mu je ɗan takawa saboda
To ai ba damuwa ai ba damuwa. To sai ni zan koma.
Ai.
Wai da muka yi muka ɗauko Sani Danja ya mutane. Ka ji fa abin da suka ce, kuma da mun shirya za mu ɗauko Sani Danja.
Ya sai bi walima kawai.
Kawai shi nan kawai mun fasa.
Kai, casin nan babu.
Wallahi tallahi bai kama.
Sai ya walima kawai.
Ai kaga duk irin yadda za ka yi abu, to ka tabbata ka yi shi yadda baka bar wani abu da zai biyo baya ba. Gaskiya.
Ya hujjar.
A'a, lafiya Dauda
Allah ki taya mu. Allah ya taimake ka.
Dauda kwana
Ya had. Allah ya ƙyale ka, Allah ya ƙara ma kwana, Allah ya kashe ka. Allah ya kiyaye ka, wallahi ya hujjar duk duniyar nan kai mutum ko ɗan ya kawo kanwar baba kishiyar kawo kakan baba ta ce, ita ma ka sai na tona asirinsa a garin nan. Alƙur'an ya hujjaju.
To Dauda, me ya faru?
Malam Isa na Shagar Kwatas, ka san mun riga mun saba da shi.
To.
Ka san kusan tamu ta zo ɗaya da shi, magana ta gaskiya. Ita ne kai ni cikin gidansa, in nuna min wani katon nutsa Alhaji Kamilu da aka aika kuka aikata da mazaji a hanyar Maiduguri. Alhaji kai ne sai yake tambaya ta na san su waye suka aikata wannan. Sai na nuna masa ban sani ba, bayan na san kai ne na take. Na gani da ido na Alƙur'an.
Ka daina daga murya yadda ka kasa ƙasa.
To ya ce nan da kwana 3 sai ya je ya gaya hukuma duk inda kuke sai asirin ku ya tonu, don haka sai na garzo da ya tambayar na san kuma na ce ban san ku ba.
Wai tsaya tukuna. To shi Isan gidan nasa nan a Shakar Kwatas ɗin, ni ka san ban san gidansa ba, daidai ina gidan nashi?
Yana nan lamba 12, gida fari mai jan ƙyaure.
Nan ne gidansa?
Kwarai kuwa da gaske.
To shi kaɗai a cikin gidan ko da mutane?
Babu kowa.
To Dauda, yanzu abin da nake so da kai, bakin ka ka rinka maka. Dauda, ina so.
Ya ahad.
Ina jin to.
Ya hujjaji.
Shi ke nan. Ina so. Kaga, an shi ma gaba ɗaya.
Godiya nake.
Je ka babur.
Godiya nake.
Ka gane?
Godiya nake.
Je ka babur.
Na jisa.
Ba kar ba komai.
Godiya nake. A faɗau mataki da wuri.
Kusa da hankali.
A ɗau mataki da wuri Alhaji. A ɗau mataki da wuri.
Ba komai.
A'a, Alhaji, me abin yanzu? Yaya? Me ne abin yi tsaya tsaya?
Ina zuwa.
Dauda! Dauda! Na'am!
Ka san wani zan gaya maka? Lokaci. Ina jin ya kamata in ƙara ma zargi.
Ya ƙara masa.
Ya godiya nake. Godiya nake.
Ya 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 ya. Alhaji ya. Alhaji ya. Alhaji ya. Ya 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 ya. Ya ya. Kai baka da hankali.
A'a, mutumin da imana taimako irin wannan wuta ce ba gadan gadan muka tinkara za mu fada wuta yaron nan yi
Kai da Allah saurara. Saurara da Allah. Saurara ka ce da kai. Dauda, ka san shi da surutun tsiya. Yanzu Dauda yadda ya zo nan wajen, ya yi mini wannan bayanin ba ya gane idansa ba, to yana fita wani zai gaya wa.
To.
Ka mata Dauda ne?
Haka ne ba.
To kuma kan kana so da biyo ku ne kai. Sha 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 ba tashi zan yi tukuna yanzu kai da zan yi ba.
Waye ne?
Dauda ne.
Eh?
Dauda.
Dauda.
Isa, Isa.
Malam Isa.
Malam Isa ke.
Lafiya dai ko?
A lafiya kalau Isa.
To ai na ga ban waye ku ba ne.
Eh gaskiya ne. Baka san mu ba. Amma mun san ka. Wato Isa, abin da ya kawo mun zo ne akan wani hoto da ka ɗauka. Lokacin da muna ƙoƙarin yanke wani hukunci a nan Maiduguri Road wanda muke ganin hukuncin shi dace da makabartar, ka samu zuwa ka ɗau hoto.
Kai hawa Alhaji, ni
Ba wani hukunci fa da na sani.
Kwantar da hankalinka. Kaka damu.
A ni ba na ɗaukar hoto ai.
Ya, ina nufin hoto na bidiyo.
Hoto na bidiyo ba.
Na namun daji ne wannan na fi tsari ne.
To, Allah sarki, to Allah. Haka ne. To ina shi ƙasar ɗin namun dajin?
Ba da wani ƙasar ne. Daman dai wani lokaci idan mun yi daman gidan kasuka ne suke karɓa.
Kalla. Ga wani ƙasar can ɗauko shi mu gani.
To, shi ne namun daji?
Ta yi ba ma rubuta komai a cikin ba, amma Isa, a yana ganin sai a ɗan jarraba mana ƙasar ɗin nan.
Eh, ba ma rubuta komai.
Alhaji ai ba shi ba.
Ya ba ku ai dama za mu ga ƙasar ɗin namun dajin ne ai mu gani. Yawwa.
Ba ni na ɗauka ba Allah.
Gaskiya wato Isa ka ɗauki hoto mai kyau.
Ni ma kawo ban san da shi ba, kawo shi haka.
Kalla. Kalla. A ina ganin cire kaset ɗin haka.
A cire shago.
Ciro shi, ciro kaset ɗin, ai mun ga abin da muka gani. Ka yi zaɓen hoto. Gani? Malam Isa kenan. Isa kenan. To Isa, yanzu ba ƙaramin taimako kai mana ba. Kuma ni ina ganin wannan za mu je mu ajiye shi a matsayin kaman tarihi ne a wajenmu.
Isa ka yi ƙoƙari. Allah ya saka ma Isa.
Haka ne. Gaskiya Isa ka yi aiki mai kyau. To shi kenan, ina ganin kana sai mu tafi.
Shi kenan.
Da sai mu tafi.
Mala Isa, Mala Isa.
Allah Isa, mun gode fa. Mu za mu koma.
Eh.
Mun gode. Sai ka tashi ka zo ka rufe ƙofar gidan naka saboda abin kuɗi ga shi riƙe mu wannan.
Yau kula ko? Eh.
Amma na ganin abin da ya kamata ne a gara mu sallame shi.
Eh. Gaskiya eh, ai ya aiki mai kyau.
Ko kuwa? Eh, ai kai aiki mai kyau Isa. Saboda to
In ka san wata baka ba.
rabu da shi. Mu je ƙofa ba za mu bata. Ba mu da ƙofar sa guda a ɗauka ma ai gama gida.
Ya aka ka ce kawai zan fara koyon mota kenan yanzu ba wani abu kawai ko?
Eh to mu je ma can sai ki karɓi kan.
Na ga wata wannan wayar irin wacce na gani ne a hannun ƙawata. Shine kace zaka na ce ka siyan kace baka da kuɗi ko?
Kin san wani abu? Wannan ba nawa ba ne. Na abokina ne dan nawa lalacewa ta yi. Shi ne na karɓo aron nashi.
Wallahi tallahi ko ka ki ko ka so ɗaukan ta zan akan me?
Gaskiya ba za ki ɗauka ba.
Wallahi sai na ɗauka.
Ka ga yarinya?
Ina jin fa mutumin naki ne ya zo ita nan na ji ƙarar mota. Shi ko gajiya baya yi.
Kai kuwa abu sabo ai daɗi ne.
Buda mai gadi.
Kayan ne?
Eh, ga kayan.
Buda, yaya aka yi abubuwa suka lalace? Kana gidan nan amma fulawoyin da ke gidan nan duk sun bushe suna abin nan bai kamata ba su
Ƙasan ma baya share su, don Allah ka dinga share ƙasan fulawa.
Ba komai, a kiyaye.
Yawwa, yawwa. Ina Lauran tana nan lafiya ko?
Lafiya lau.
Madalla.
Zan je.
To madalla, Buda na Laure.
Ni ban ce ka karɓo da ƙasar ba Alhaji, kuma ka ga da.
Madalla. Allah sa karatu ne za mu gani.
Amma bari in gwada ma. Ko kuma ita ta baya.
Gwada ana sa karatu ne na ni shi fi damuna.
Abu me kake ne?
Akwai bidiyo kaset da na ajiye shi a nan. Shi nake dubawa.
Na ga shi.
A ina?
Ina ma na saka?
A kamar ya ne saka.
Haka ko ita ta baya a kan fim ne a ciki.
Ina ma? Ba na ba.
Ke? Bai kamar wace da ba?
Na fita da shi.
Ba ki bi maka sanin da aka ki ba ci a waje.
Na iya masifa fa, na fa iya masifar. Bari in ga miki wani abu da kika manta. Duk masifa da bala'i da kika iya, to na kalle ki tun kuciya girma na na koya yi ma. Yanzu dai nake da buga da ki.
Ahmad, Kamar,
Na?
Nan. Ina ka samu ƙasar ne. Ƙasar da ka zo da shi ai na ka samu shi.
Ban ni ban shigo da ƙasar ba, leda kawai na shigo da shi.